Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, kuna tare da Mubarak Musa daga channel ɗin Mubarak TV. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon.
Kamar yadda kuke gani, adireshin karatunmu na yau shine abin da ya shafi hacking ɗin Facebook. Ganin yadda yawan hacking ya ɓaci yanzu a wannan zamanin namu, duk yadda mutum ya kai za ga an wayi gari yanzu ana hacking ɗin Facebook ɗinsa. Wani zai kwanta bacci, kan yi wayi gari an rufe account ɗinsa. Yawancin mutane yanzu abubuwan da suke fama da shi kenan a social media. Wasu saboda kuskuren da muke yi, wasu kuma saboda an fi ƙarfinmu, wasu kuma saboda ba mu san yadda za a yi mu kare account ɗinmu ba. To don haka insha Allahu yau za mu yi bayani, ko da hanyoyi uku ne za mu kawo na yadda ake hacking ɗin Facebook da kuma hanyoyi na irin kusakuran da muke a mana hacking ɗin Facebook, na yadda za mu yi ƙoƙari mu ga mun kiyaye wa'annan kusakurai, sannan ba mu shiga matsalar hacking na Facebook ba insha Allahu. Don haka kafin mu ci gaba da bidiyon mu, ina roƙonku da ku danna wannan alamar ta ja a ƙasan bidiyo don ku yi subscribe. Hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan bidiyoyi. Kada ku manta, wannan bidiyo ya sa mun sha wahala wajen kawo muku shi. Don haka ku taimake mu ku danna wannan alama ta subscribe, za ta ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai. Kafin mu ci gaba, ya kamata mu san me ake nufi da hacking. Hacking darasi ne da ɗaliban kwamfuta suke koyarsa, kamar yadda ake kowane digiri a ga an yi digiri shi ma a kansa. Yakan ɗauki shekara 4 a wasu jami'un zuwa dukkan wasu shekaru da kowane digiri yake ɗauka a wannan zamani. Don haka shi yasa zaka ga cewa hacking ba ƙaramin abu ba ne da kowane ɗan adam zai koye shi, kuma duk wanda ya ƙoƙari ya koyi hacking, zaka ga ba kowa ne yake zama yana hacking ɗin Facebook ɗin mutane ba, saboda yana koyan hacking ne don ya yi aiki wajen kare bayanan mutane, ba wai wajen shiga ya ƙwaci bayanan mutane ba. To su waye suke mana hacking a yanzu? Wayanda suke mana hacking a yanzu mutane ne kawai da suka yi wa kwamfuta ƙaramin sani, sannan kuma suke amfani da irin kusakuran da muke wajen ganin sun mana hacking. Yawancin hacking ɗin da ake mana yanzu a wannan zamanin ga baki ɗaya kusakuranmu ne suke jawowa. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga cikin bidiyon. Kamar yadda muka yi bayani, za mu yi bayanin wasu hanyoyi. Hanya ta farko ita ce hanyar lambar waya. Da yawa daga cikinmu za ka ga sun bar lambar wayar profile ɗinsu a buɗe, duk wanda ya shiga zai iya gani, ko email ɗinsu ko kuma lambar wayarsu. To idan haka suka tashi, ko kuma idan masu karɓar account suka tashi, sukan shiga profile ɗin mutum sai su duba lambar wayarsa. Idan suka same ta, za su ɗauke ta. Idan sun ɗauke ta, za su je su sa ta a account ɗin Facebook kamar haka. Bayan sun sa ta, za su je ta ce musu, za su sa password, sai a ce musu "Password wrong." Za su yi forgotten password. Bayan sun yi forgotten password, za a ce musu an turo musu wani code guda shida da za su sa don ya zama verification code. Wannan verification code din za a turo shi ne akan lambar wannan wayar taka. Bayan an turo shi, za su shiga irin website ko kuma application da ake nemo lambobin ƙasashen waje. Akwai website da zaka shiga a baka lambar America ko duk wata ƙasa da take Europe, a baka lambar wayarta ko kuma America. Za su shiga irin wayannan website din su nemi lamba ta ƙasar waje, za su samu lambar waya ta America ko ta Ingila misali. Bayan sun samu wannan lambar wayar, za su kira ka su maka murya kamar ta kamfani cewa gashi gashi, ana cikin aiki ne, ana gyaran account, don haka mun turo ma verification code, ka turo mana wannan verification code din don mu seta ma account ɗinka. Kai kuma ka san baka nemi verification code ba, ka san ba abin da ya faru da kai aka turo ma, kuma ga kira da lamba ta ƙasar waje, hakan zai baka damar ka tura musu verification code. Kana tunanin cewa ai kamfani ne, daga ka tura musu shikenan za a sace account ɗinka. Wannan hanyar suna amfani da ita sosai wajen canja wa mutane password su karɓa account ɗinsu. Hanya ta biyu ita ce hanyar friend request. Da yawa daga cikinmu za su ga an turo musu friend request, yawancin sunayen ma na arna ne. Bayan an turo friend request, mutum zai accepting, za su fara chatting da mutum kwana 2, kawai sai mutum ya turo mar wani link, ko kuma kai tsaye mutum ya ga an buɗe wani website da sunan abin da yake so. Misali yanzu abin da yake faruwa a Najeriya, kowanne matasa suna buƙatar su ga sun samu aiki, da haka yanzu mutane suna amfani da website mai sunan Empower. To irin wa'annan abubuwan ana duba mai mutane suka fi sha'awa, sai a buɗe website da wannan sunan, sai ga mutum ya turo ma link ta WhatsApp ko ta ko ina ma da sunan cewa ai ya turo ma wani saƙo muhimmi ka shiga ka karanta, ko kuma ana apply ɗin neman aiki, ko ana wani apply na makaranta. Kai kuma kai tsaye za ka shiga wannan website. Idan ka shiga wannan website, zaka ga an ce "Sign up with Facebook". Bayan ka shiga "Sign up with Facebook", za ga a ƙasan suna da privacy and terms na dokokinsu na cewa za su iya ɗaukar bayananka.
Kai kuma kawai kana ƙoƙarin ka kai sign up don ka samu kai apply ɗin aiki, kana shiga, su kuma a dokarsa akwai ɗaukar bayananka. Shikenan, za ka shiga, kana shiga za su samu bayananka daga kamfanin Facebook, saboda Facebook za su yi tunanin ka yadda da alkawarinsu. Bayan sun samu bayananka, za su rufe ma account. Hanya ta uku shine a hanyar da hackers ɗin gaske suke amfani da ita. Za su turo ma file kamar virus. In suka turo ma shi, za ka yi ƙoƙarin ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi, shikenan, ba za ka gan shi a wayarka ba. Shi wannan file ɗin yakan yi amfani wajen taimakawa wayarka wajen samun bayanai. Idan ka buɗe Opera ko Facebook ko kowanne chatting, kai tsaye wa'annan Opera ko Facebook ɗin sukan tambayi wayarka IP address. Bayan sun tambaya, to yanzu ba wayarka ce za ta ba da ansa ba, wannan application ɗin da aka turo ma shi zai yi aikin IP, ya ba wa Opera ka ko Facebook ɗinka server da zai ajiye bayanai. Shi ko Facebook yana tashi zai kai bayanai wannan server. To server ba ta wayarka bace, ba ta kamfanin Facebook bace, wannan server ta kamfanin hacker ce. Da haka kai tsaye sai a tura bayananka kamfanin hacker, sai a rufe account ɗinka. Don haka abin da ya kamata da kai, duk mutumin da baka san shi ba ko baka yarda da shi ba ya turo ma wani file, kada ka sake ka yi ƙoƙarin installing ko kuma open ɗin wannan file ɗin, sai ka tabbatar da me ko kuma da kyakkyawar alaƙa a tsakaninku. Don haka hanyoyin da ya kamata mu bi mu kiyaye kanmu daga abin da ya shafi hacking a Facebook: na ɗaya, ya kamata a ce kowane ɗan adam ya rufe email ɗinsa da yake kan Facebook ɗinka, ko kuma ka rufe lambar wayarka da take kan Facebook ɗinka. Hanya ta biyu shine password. Mutane da yawa suna amfani da password wajen rufe account ɗinmu, saboda za ka ga mutane da yawa idan sun buɗe account a Facebook sukan yi amfani da lambar wayarsu, password ɗin kuma sai ya zama lambar wayarsu ba 080. To daga lokacin da mutum ya samu lambar wayarka, kai tsaye sai ya cire 080, sai ya jarraba, sai kaga ya dace. Don haka ana sa password, strong password a Facebook. Ya strong password yake? Strong password ya kasu ne akan abubuwa uku: lambobi da alamomi da kuma harfa. Misali, za ka sa A, sai ka sa ɗigo, sai ka sa 123, ko ka sa A, sai ka sa slash, sai ka sa 123, ko ka sa A, sai ka sa at, sai ka sa 123. To idan ka sa irin password ɗin nan, shi ake cewa strong password, wanda ba kowa ne zai iya buɗe shi ba. Da haka ya kamata mutane su kiyaye da wa suke magana, da wa suke chatting, kuma waye abokin hulɗarsu, kuma daga ina yake, don su gujewa illar wayannan mutane. Wannan ita ce ƙarshen darasin mu na yau. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara tunata muku, kada ku manta da subscribe, saboda yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.